Da zuciya.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Mu aikata alkhairi yan uwanmu, ba zalunci ba. Mi yaƙi da zuciya.
Ba ki da dama, Samira.
Yi halin zamba. Ku zauna su mulkalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mi yaƙi da
Sai kin faɗa.
Ina mamakin yadda muka shaƙu da juna cikin ƙanƙanin lokaci.
To ai shekara kamar yau ne, gasha ta zagayo. In baki manta ba, a waccan damunar muka haɗu.
Kuma fa haka ne.
Kwarai da gaske ma.
Kaga kuma fa shi yasa kullum nake damun ka ka sanar da magabatanka domin a fito a yi magana auren mu. Kaga lokaci tafiya yake.
Samira, ki daina damun kanki. Da zarar lokaci ya yi, za a yi abin nan. Akwai abubuwa da nake shirshiryawa. Idan na gama tsara, zan sanar da ke.
Ni fa kana bani mamaki, sai ka riƙa ce min lokaci. Wai wani irin lokaci ne?
To ai duk wani shirye-shirye da nake.
To, shikenan. Allah ya kai mu. Ko yaushe za ka kai ni gida ne na gaida su Umma?
To, gaggawa me kike haka? Ba matsala. Insha Allahu idan lokaci ya zo zan ɗauke ki in kai ki su ganki, ke ma ki gansu.
Anya kuwa?
Ƙwarai ma da gaske.
To, Allah ya sa.
Ni zan tafi. Sani, Ubangiji Allah ya amsa mana ya cika mana burin.
Ni ba haka nake nufi ba. Ina nufin dai za mu kasance tare da junanmu ba kamar yanzu da muke.
Ke dai faɗi gaskiya, Samira. Ko da yake ni kaina a duk lokacin da na zo wurinki zan tafi, sai na ji bana jin daɗi a raina. Amma ba damuwa, lokaci yana nan tafi wanda muna tare kamar tip da taya, babu mai raba mu ko ruwa ko iska.
Haka ne?
Kwarai da gaske ma. To zan tafi. Sai mun yi waya. Bye bye.
Alhaji, ba abin da za mu ci maka sai dai mu ci Allah ya saka ma da alheri da abin da kai mana na alheri da kuma sannan Allah ya bar zumunci.
Gaskiya ne. Na ji irin wannan godiya haka sai ka ci wanda ne maka abin a zo a gani. Kar ka manta fa Alhaji, a rayuwa ka bani gudunmawa. Ina tunanin babu wani abu da zan yi maka ka dinga yi min irin wannan godiya haka.
Wanda ya rena kaɗan ai ba zai samu yawa ba ko Alhaji? Kuma Hausawa sun ce ba kyauta ai tukuici. Ko ba ka ba, Hajiya?
Alhaji, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Hajiya Saudi, har da ke a cikin tsokana ta?
A'a, ai ba batun tsokala. Wannan irin abun alkhairi da kai mana, ba mu da abin da za mu saka maka da shi illa godiya.
Gaskiya ne. Ina tunanin cewar kuna da abin da za ku saka mu.
A akwai wani abu ne har kake so a gurin wanda ba za mu baka ba? Menene wannan shi?
Tun lokaci yayi Alhaji za ku sani.
To Allah ya kai mu lokacin. Har in muna da abin da za mu saka maka da shi ɗin.
Za ka wuce.
Ina Hajiya kuwa?
Tana nan lafiya, idan tare za mu zo.
Ayya.
Amma kuma sai ta tashi ba ta jin daɗi.
Allah ba ta lafiya. A ce na da shi da alaikum
Lafiya lau. Wannan wani?
Fesan ne fa.
Fesan? Shi ne girma haka?
Ya kuma zahiri?
Ya ne kaga yaro ya girma ga kamala, alhamdulillah. Ya batun karatu?
Ai na gama karatu.
Ai yanzu aiki yake a ranar samu.
Fesan ɗin?
Ƙwarai kuwa, ya samu aiki a
Gaskiya ne. Sai yaro sai aure.
Ai sai aure kawai yake jira.
To alhamdulillah.
Ja'i.
Sai ka karɓi lambar waya ta wajen
Ba kuma zan bashi. Bari taka masa.
Shikenan, sai an jima.
Bari taka masa. Yawwa. Ai yaro ne girma haka in gaya maka.
Umma, na ganki cikin fara'a.
Faisal, wannan mutumin ya shigo ya mana abin alkhairi. Wallahi baka gani ba.
Allah Umma.
Ƙwarai kuwa.
Wani irin abin alkhairi?
Mutumin nan ya biya mana kujerar Saudiya da mu da mutan gidansa gaba ɗaya, watan iyalansa.
Kai dan Allah.
Kuma har da kai.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Kuma daɗin daɗawa, ni ya bani kyautar miliyan 1. Mahaifinka ko ya bashi kyautar miliyan 4.
Da gaske, Umma?
Ƙwarai ko, ne maka wasa ne, Faisal?
Gaskiya mutum.
Gaskiya. Ya kamata ka buga kai masa godiya da wannan abin alkhairi da ya mana.
Insha Allah zan kira shi mai godiya, Umma. Ni ma Allah ya bani abokai masu kirki da san gina mutum kamar shi.
A shi yasa a kullum nake baka shawara ka riƙa sanin abokan da za ka yi. Kaga dai wannan abota ta mahaifinka da abokinsa tun suna yara, abotar su ta yi karko ta kai har kamar haka. To ka san wane ne abokin da ya kamata kai mu'amala da shi, saboda kai ma ka samu aboki na gari wanda ya san darajar kai, san darajar iyalanka.
To Umma, insha Allah zan yi abin da
Yawwa, Allah shi albarka. Allah sa a gama duniya lafiya.
Bari in shiga cikin ciki.
To abincin ka ma na cikin. Allah shi albarka, Faisal.
Ai na gaya miki gaba ɗaya idan na ba su abin da suka tattara sati mai zuwa kuma sai in ƙara musu.
Amma ni ba.
Domin ma santin ne ai ya isa, ai kin iya girki ai.
Kai.
Haƙƙin dai abinci ne ba daga nama, musamman taliyan nan. Na ga kamar kin fi iya komai da kan taliya.
Da faɗa maka.
Eh wallahi.
Kana ƙara zuga ni.
Ba ake ciki yanzu. Ke ba kin ce za ki kai musu kayan ba? Nawa ne kuɗin?
Salamu alaikum. Abba. Umma. Albishirin. Alhaji ya bani kyautar mota. Da ita ma na zo, baka ji ƙararta ba? Ina sauri in zo in faɗa muku na manta ke da.
Da wasa kake ko da gaske?
Wallahi Abba da gaske nake. Ai ka san ba zan ma wasa ba.
Ai Alhaji ba ƙaramin san ɗan nan naka yake wallahi.
Har da kyautar miliyan 3.
Mi?
Miliyan 3, Abba.
Miliyan 3?
Allah Umma.
Wannan mutum ban san irin godiya da zan yi masa ba. Miliyan 3.
Wallahi Abba.
To miliyan 3 ta mai ce haka?
Kyauta ya bani.
Ka gaba mu gani? Ga din.
Bari ki gani.
To miliyan 3 ta kawai kyauta.
Kinga ba haka ba, yanzu zuwa zan je mu ga mota mu sa albarka ɗana.
Eh gaskiya ne, to a tashi Sanya alkai.
Tashi mu je. Ta miliyan 3.
Gaskiya motar nan ta yi kyau.
Allah?
Wallahi ta yi kyau sosai.
Ya za a yi? Kawai zan bar miki ita, idan na koma gida sai na ce an sace. To ta miki kyau.
Ni na isa? Ba ai wannan da ni ba. Tana ma kuma mota wallahi ya kyau, kuma irin wacce nake so.
Allah?
Wallahi ina son mota.
Ai kamar taki ce, abuna abinki ne, abinki nawa ne.
Kuma haka ne?
Kin ga tunda Allah ya kawo mota, ga kuɗi ya zo. Zan je gida zan faɗa musu na samu mata. Kuma ke ce.
Kai wallahi na ji daɗi sosai fa. Gaskiya ba taɓa gaya min maganin da na ji daɗin ta ba. Irin wannan.
Kai ke dai.
Wallahi da gaske.
Har zancen motar nan da muka yi?
Kowanne mahimmancin sa daban. Wannan daban, wancan daban. Wallahi na ji daɗi. Yanzu ka san me za a yi? Ɗauka na za ka yi in je in gaida su Umma.
Wai me kike ci na ƙasa na zuba, Samira? Ki kwantar da hankalinki. Ai zuwa wurin su Umma an je an gama ma. Ki jira dai lokaci ya zo.
Na ji daɗi.
Sami. Ai ko ofis na je tunaninki, in na da gida tunaninki. Ni fa ba zan iya rayuwa ba in baki.
Ai baka kai ni ba.
Allah?
Faɗa kai kake, kai dai kowa nasa ya sani.
Muhimmiyar magana ce ta dawo da ni. To gaskiya Alhaji, na yaba da nutsuwar Faisal da kuma hankalinsa. Shine na ga me zai hana mu ƙara ƙulla zumunci da alaƙa akan wanda muke da shi.
To banda abin Alhaji, akwai wani zumunci da ya wuce wannan? Ai mun riga mun zama ɗaya. Ko ba haka ba Hajiya? Amma dai ban san me kake nufi ba.
To dama abin da na yi tunani shine ya kamata a ce mu haɗa auren ɗan wajen ka Faisal da 'yar wajena.
Kai kai kai, wannan abu yayi kyau sosai wallahi. Kai wannan abu yayi kyau. A a a a. Da sanya alkhairi.
Ikon Allah. A'a, To ai wannan magana da ka zo da ita, to alhamdulillah, masha Allah, ni na ji daɗin ta. Kuma yanzu wannan ne ma sai ka zo neman shawara ta? Ai wannan yaron ɗanka ne. Duk abin da ka yanke a kansa daidai ne, ai ba sai ka nemi shawara ta ba. Kai, gaskiya ka yi tunani mai kyau, wannan abu ne mai kyau.
Abin da ya sa ka gani da sa ko zan samu.
Ni dai a sani na da wannan yaron bai taɓa gaya min ina da wacce ike so ba, ban kuma taɓa ji a gurin Hajiya ba, ban kuma taɓa gani a wata alaƙarsa ko mu'amalarsa da wata ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma wannan abin da kai, Allah na tuba, me za ka nema a gurin mu rasa? Ai ka rasa.
Gaskiya ne.
Alhaji Ali.
Gaskiya ne.
Ai wannan abu ne da ka kulla mai kyau, dama tuntuni muke neman hanyar da za mu samu a ce ga wani dalili sanadiyar mun saka maka da abin da kai mana.
To Alhaji, na gode.
Wannan ya yi daidai.
Gaskiya na ji daɗin haka.
A ya yi daidai.
Kuma mu ji daɗi wallahi.
Yanzu dai abin da nake tunani kawai mu samu mu haɗa junansu su ɗan samu su tattauna.
Na'am. Su saba ba?
Eh, sai kuma mu kuma mu tsaya mu ga yadda za mu fitar da
Bari ka ji Alhaji Ali. Wannan abun yaron nan ko ya yadda ko bai yadda ba, tun da kai ka zo da shi, billahi lazi sai an yi. Sai dai in bayan rabu.
Ka san ma Alhaji yaron nan ba zai ki yadda ba.
Eh maki.
Ba zai maki ba.
Mu dai haka Alhaji.
Ai baka sani ba, ai duk abin da ka zo da shi a nan gidan.
Shikenan Alhaji, na gode.
Ba komai.
Kuma mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Alhaji, ya kamata mu
Eh, bari mu dorin ta
To Alhaji,
sai an jima.
Allah saka da alheri. Kai ko hajiyan kake so zan baka.
Ana abin alheri haka? Wa alaikum salam. Yusuf. Zo da zo mana. Wai ina ka shiga ne? Tun ɗazu nake kiran wayarka amma a kashe. Wai saboda kayi mota shikenan ba a ganin ka?
Ba haka ba ne wallahi Umma. Na je wurin abokan arziki ne na nuna musu mota.
To dama ina son magana da kai. Ɗazu Alhaji ya bar gidan nan kuma ya zo mana da muhimmiyar magana. Yana neman iri a wajenmu. Kuma ka san Alhaji ba zai zo gidan nan neman wani abu na alfarma a gunmu ya rasa ba. Yana neman aure a haɗa Izza da kai. Mun amince, mun lamunce.
Yanzu nan fa dawowa ta kenan kuma kika tare ni da wannan maganar. Ina ƙoƙarin in sanar miki da wacce nake so.
Kana nufin akwai wacce kake so? Amma tuntuni baka gaya mana ba sai wannan lokaci bayan an riga an yanke hukunci. Ka san mutumin nan ba zai taɓa zuwa gidan nan neman alfarma mu hana shi ba? Eh? Mu da muke neman hanyar da zamu saka masa shine zaka zo mana da wata magana ta daban. Me yasa tuntuni baka gaya mana ba sai yanzu? Eh Faisal, to hukunci ne mun riga mun yanke, mun yi magana kuma mun karɓi magana kuma aure sai an yi. Dan haka ni ba wata magana da zaka gaya mana.
Subhanallah. Amma ya kamata a ce Umma an tuntuɓe ni kafin a yanke wannan hukuncin ko?
Kai kake iko da mu kenan. Kalmar da zan ƙara maimaita, mu ba muka haife ka, umarni dole ne mu baka, ba kai ya kamata ka ba mu shawara ko mu gaba ka ce mana ga abin da za mu yi ba. Mu za mu ɗora ka hanya Faisal. Kuma magana mun riga mun yanke, mun an zauna da ma'aifinka, mun yadda mun amince, kuma dole ne kai ma ka yadda. Kana so ba ka so, aure ya zama wajibi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ga masifa ta same ka. Saboda an ce za a haɗa aure ga masifa ta same ka ko? Wannan irin bala'i ne haka kuma. Yaro zai kunyata mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mahaifiyarka ta gaya min ka ce wai kana da wacce kake so.
Gaskiya Abba, ina da wacce nake so. Kuma na mata alƙawarin aure.
To yanzu me kake nufi kenan?
Da Allah Abba, Abba wa Alhaji haƙuri. Ya janye wannan buƙatar tashi.
Kai Faisal, ka fara shaye-shaye ne? Mahaukaci ne kai? Na ce ka fara shaye-shaye?
Wallahi Abba bana shan komai.
To idan ba mahaukaci ba ne kai, duk irin alherin da mutumin nan imana a baya muke so mu saka mar da alheri, kuma ka ce in je in kalle shi da wannan magana, in kalle shi ta yaya zan iya kallon san gaya masa wannan magana? Da in gaya masa wannan maganar akan a fasa wannan abun, gwara ka mutu.
Abba, na mutu fa kaji.
To ka mutu, me amfanin ka? Da zan ma magana har mu tsaya muna ja ka mutu mana, me amfanin ka? Har in faɗa ka riƙa faɗa.
Kai, in ka kare min zancen wata a nan sai na faffasa maka baki, na make ka. Mutumin banza, mutumin wafi. Har ka yi son kawo magana kuma ka ce ka kalli ido na ka ce za ka canja min magana. Waye kai? Yaushe aka haife ka? Yaushe ka girma, Faisal? Yaushe ka zama mutum? Da san magana ka zo ka kana ja da ni. To ƙarya kake wallahi, ƙarya kake. Ba kuma nan gidan ba. Ba kuka ba, in mutuwa za ka yi sai dai ka mutu. Ban ce ka tashi ba, za ka tashi? Na ce ka tashi ne?
Na ce zan je, zan je, zan je, zan je mana.
Ina?
Gida.
Wurin wa?
Gidan su Lubna.
Ka san alfarmar da nake nema a gurinka?
Ina jin.
Ka auri Lubna.
Lubna. Kin san abin da ya kai ni?
A wannan maganar? Ai in kin gana fa na janye wannan maganar abun. To sai dai bayan bada ko kuma shi faɗi mutu akan wannan abun. Ka mutu man, menene? Kake kallo na, ka mutu man.
Yanzu Abba, ka daina so na? Ba na son na zo na aure ki kuma Allah subhanahu wata'ala ya kama ni da laifi.
A dai kan wannan batun wannan auren. Na fi son Aminu na sai me?
Kar ka damu, kai ma ɗana ne kamar yadda Lubna take 'yata.
Who is the master?
Alhaji, sai ka kyautata son wani akan son ɗanka.
Ke, Rufe mun baki.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.